Jawazul buka'i alal mayyit bi ghairi nudubin wala niyahatin. Jawazul buka'u alal mayyiti bi ghairi nudubin wala niyaha. Babin da yake magana akan jawazul buka'i alal mayyit, cewa halal ne a yi kuka wa mamaci, ma'ana mamaci ya mutu, an yi ma mutuwa sai aka ji kana kuka, wannan halal ne wannan kuka, amma bi gairi nudbin wala niyaha, sai dai ba tare da kururuwa da tsaga tufa da bugun jiki da tsaga kaya ba. Mutum ba zai yi kururuwa yana wayyo Allah, na faru na lalace, na yi kaza na yi kaza sakamakon an masa mutuwa ba. Mala ya ce wa amman niyahatu, amma abin da ya shafi kukan mutuwa, kuka na kururuwa da bugun jiki, fa haramun, wannan kan haramun ne. Wa sayati fiha babun fi kitabin nahyi, nan gaba kaɗan za mu kawo babi sukutum da guda a kai a kitabun nahyi, a littafin annahyu, ma'ana wanda ya magana akan annahyu anil buka, insha Allahu ta'ala. Wa ammal buka'u, amma abin da ya shafi kuka na zubar da hawaye, a ga mutum ya keci da kuka yana zubar da hawaye, kila ma yana ɗan jan numfashi, kila ma yana fitar da majina da sauransu. Ja'at ahadithun kasira bin nahyi an ja'at ahadithun kasira bin nahyi an, ma'ana kukan da mutum zai yi dinga kuka da kururuwa ko akwai hadisai masu yawa waɗanda sun ka zo suna hani a kai. Wa ammal mayyitu yu'azzabu bi buka'i ahli, hadisan da suke gwada cewa almayyitu, ma'ana matacce, yu'azzabu, ana azabtar da shi, bi buka'i ahlihi alaihi, bi buka'i ahlihi, sakamakon kukan da mutanensa suke masa. Wannan hadisi da yake gwada cewa mamaci za a azabtar da shi sakamakon kuka da za a yi masa, wato irin kukan kururuwa ko, hiya muta'awwilatun wa mahmulatun ala man awsa bihi. Wannan ana fassara shi ne, ana ɗaukansa ne a matsayin wanda in yayi wasiyan cewa in ya mutu a masa wannan kukan, yayi wasiya cewa in ya mutu a masa wannan kuka ɗin. Wala Allah cikin al'adansu yana nuna cewa in an yi wannan ƙila alama ne na gwada da ke gwada ana son wanda ya rasu. To idan ya bar wasiya da a masa haka, to ya zamo cikin aikinsa, sai a masa azaba sakamakon wannan wasiya da ya yi. Wannan hayu innama huwa an buka'i alladhi fihi nadabun aw niyaha. Sannan kuma a gane cewa hanin da ake, ana hani ne akan irin kukan da cikinsa akwai kururuwa da dukan jiki da faɗuwa da tsaga tufa da sauransu. Waddalilu ala jawazil buka'i bi ghairi nadbin wala niyahatin ahadithun kathira. Dalilan da suke gwada cewa ya halatta kukan da babu wannan kururuwa da ihu da faɗuwa da bugun jiki da tsaga tufa, akwai hadisai da dama da suka zo waɗanda suke gwada cewa irin kukan da babu wannan, to wannan kuka ɗin halal. Daga ciki akwai hadisin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ko hadisin Ibn Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Shi yasa malai ya ce babun an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ada Sa'ad ibn Ubada wa ma huwa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث عمر الله قال وسيدا yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ada Sa'ad ibn Ubada, ya je gaida Sa'ad ibn Ubada a rashin lafiya, wa ma'ahu Abdurrahman ibn Auf, a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin waɗanda suka haɗu suka je wannan gaisuwa akwai Abdurrahman ibn Auf da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Abdullahi ibn Mas'udin Radiyallahu anhum, dukan su Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare su. A lokacin da manzon Allah ya ga Sa'ad ibn Ubada, ya ga halin da yake ciki, fa baka, sai manzon Allah ya kuka. Falamma ra'al qaumu, a lokacin da mutane suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuka, bakau, kuma kawai sai ga hawaye. Eh? Faqala, sai manzon Allah ya ce, ala tasma'un, ina ma ku saurara ko ku saurara. Eh? Ma'ana yayi da sigan tambaya, ala tasma'un, ashe ba za ku saurara ba? Sai ya ce, inna Allah la yu'azzibu bi dam'il ayn wala bi huznil qalbi, walakin yu'azzibu bi hadha aw yarhamu. Zala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alheri, yake cewa inna Allah, lallai haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, la yu'azzibu bi dam'il aini, baya azabtarwa bi dam'il aini, sakamakon hawaye da ya zuba a idaniya, sakamakon hawaye da ya zuba a idaniya. Naka ya rasu, baƙin ciki dole ya zo zuciya. Idan baƙin ciki ya hauro, baka da control dangane da abin da zai zubo a hawaye a idanka na hawaye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah, lallai haƙiƙa, Allah ta'ala la yu'azzibu, baya azabtarwa, ba zai azabtar da kai ba, ba zai azabtar da wanda ya rasu ba, bidan il'ayin, sakamakon hawaye da ya kwaranya a idon wanda aka yi masa rashi, wala bi huznil qalbi, ko sakamakon ɓacin rai da baƙin ciki da ya cika zuciya sakamakon rashi, walakin, sai dai Allah yu'azzibu, yana azabtarwa ne bi hadha, da wannan, eh? Aw yarhamu, ko ya yarhama da wannan. Wa ashara ila lisanihi, yana nuni ya zuwa ga halcinsa. Halcin nan shi zai sa a azabtar ko ya sa a yi rahama. Kenan halcenka shine za ka yi amfani da shi ka roƙa masa rahama, sai Allah ya karɓa ya yi rahama. Ko harcenka ya faɗi magana mummuna a kansa, sai mala'iku su ce wajabat, ya wajabta, sai a yi azaba sakamakon haka. Allah ta'ala ya tsare. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Fathul Bari, juz'i na 3, shafi na 175. Sannan Imam Muslim ya fitar da hadisin da rakamin hadisi na 200 924. Hadisin ya karantar da abubuwa da yawa. Na ɗaya akwai istihbabu ibadatul marid, iyadatul marid, cewa mustahabi ne iyadatul marid, a je gaida mara lafiya. Ana son haka, yana daga cikin sunnar manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, al-imamu yazuru bi ba'd atba'ihi wa ashabihi al-marida. Al-imamu yazuru bi ba'd atba'ihi wa ashabihi al-marid, cewa liman ko shugaba idan zai je gaida mara lafiya, ana son ya samu wasu waɗanda suke tare a cikin mabiyansa da kuma almajiransa a je gaida mara lafiya. Za a je gaida mara lafiya, to kada liman ya je shi kaɗai. Tawagan masallaci ya haɗa da liman da wasu mutane a haɗu a gaida mara lafiya. Kamar yadda muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je gaida mara lafiya, sai ya ɗibi wasu daga cikin sahabbansa manya-manya daga ciki suka tafi gaida mara lafiya. Sannan hadisin ya gwada cewa jawazu ijtima'i, halaccin a haɗu, shine al-ijtima. Jawazu, halaccin al-ijtima, a haɗu gaba ɗaya, ko ijtima'un nasi indal marid, ma'ana mutane su haɗu a wajen mara lafiya, malam Yu'dhuhu, matuƙar haɗuwansu ba zai cutar da shi ba. Ya halatta su haɗu a wajen mara lafiya, matuƙar haɗuwan ba zai cutar da shi ba. Idan zai cutar da shi da surutunsu da harakat ɗin da suke yi, to a nan gurin sai a ce musu su fita. Sannan jawazu izharul huzn, ya halatta a bayyana baƙin ciki amamal marid, a gaban mara lafiya, li ta'rifihi bi makanatihi inda ahibbaihi wa ikhwani, domin a sanar da shi yadda ake sansa, yadda mutanensa suke sansa, yadda masu ƙaunansa da ‘'yan uwansa suke sansa. Sannan hadisin ya gwada mana cewa annahyu anil munkari, ma'ana hani ga mummunan aiki, daga zaran aikata mummunan aiki to a take ake yin hani ga mummunan aiki, ba a sassautawa. Wa bayanil wa'id, kuma za a iya yin bayanin narkon azaba wanda zai iya faruwa da mutum sakamakon ya aikata mummunan aiki.